Bismillahirrahmanirrahim. Babban Yaya, kashi na 24. Ko da suka sauka, fat guda aka ware ma Mamma sannan Habib. Kwanansu 7 da sauka, amma Habib ya rasa ta ina ma zai nemi wanda ya zo don shi. Washe gari ranar tun safe Mamma ta sa Zara da Mustapha a gaba kan sai ta zo gidansu tare. Suka shirya tsaf, mota sabuwa ta gani ta faɗa suka shiga, direba ya ja su sai gidansu Zara. Ita kuwa gaba ɗaya ta shiga damuwa dan bata san me za ta tarar ba. Shekara 2 har da rabi. Yau tun safe gidan yake a hautsini. Hajiya Harira ba lafiya, nan ɓangaren iyo aka kawo ta, sai yayyafa mata ruwa ake. Shigowa nai ina hamma dan bacci nake ji. Na ga abin da ake mata, ga wasiya tana ta barwa tana ta bayarwa. Kwashewa nai da dariya ina nuna ta, nan kowa ya shiga bina da kallo. Cikin ɓacin rai baffan mu ya ce, "Ubanki na dama baki da hankali ban sani ba." Tsit na nutsu. Ya haƙuri baffa, ai ciwon nata ne. Abin dariya, ku kun ɗauka mutuwa za ta yi. Hajiya Salma ce ta ce, "Haba Nana, kalle ta fa, ai wannan sai yadda hali yayi." Allah Anti Salma, ciwon kuɗin ta fa take. Haka ne Nana, mu ma ai hakan ne za ta kasance da mu gaba kaɗan. Ni duk jikina ma yayi sanyi, cewar Safiya. Dariya na ƙara yi. Babban yaya, matsa ka ga yanzu za ta warke. Bai yi musu ba ya matsa, na je kanta na tsaya. Mama Harira, sannu, Allah ya sa can tafi miki nan. Mirgina kai kawai take tana salati. Riga ta tattare na fiddo wani damin takarda. Tashi ga takardunki, karki mutu, wa zai karki mutu, wa zai rainar miki ƴaƴanki? Cikin kiftawa da bismillah ta ware ta tashi zaune, ta warci takardun hannuna. Salati mutanen wurin suka saka. Kafin ka ce me, Hajiya Salma da Safiya suna cafke min hannu. Mu fa Nana, mu fa. Suna haɗa baki, kowace ta duba nata. Kan Hajiya Harira suka yi. Cikin 'yan sakwanni kowa ya karɓi nashi. Mutuwar tsaye duk su mutane suka da musu da masu su suka tabbatar musu na gaskiya ne. Babban yaya ne ya matso kusa da ni, yana kama hannuna. Nana ta kaina, a ina kika samu waɗannan takardun? Dago kai ne na kalli Anti Hajara, sannan na kalli mutanen wurin nace, ka san a mutane ma akwai masu cin abinci amma a zahiri dusa suke ci. To haka waɗannan matan na Abba suke, shi yana ba su shinkafa, su suna cin buntu, wai gindima gindima da su, amma wannan ramar miyar matar ta musu wayo. Kuma su waɗannan, musamman ma biyun nan, sai su nuna su a dole wayayyu ne. Ko uban waye faɗa musu ana yadda da kishiya, muddin ba irin anti mamata bace? Kwashewa aka yi da dariya har mai shirin barin duniyar mu. Ranar da aka raba gadon naje wajen Yasmin, sai na je ta wajen gadin ɗin shanu. A nan na tsinkaye Hajiya Fulira da yayanta suna tsara yadda za su yi a sannan za su yi a sannan na ma karɓi takardun tun da na je haka. Ni kuma na san wannan matar wataran za ta shuka tsiya, shi ne na zama ƙawarta a dole. Kullum ina zuwa wajenta ne ta shirga mata ƙarya da bata kula ni saboda abin na taɓa mata, amma da na ce sai take kula ni har muke zuwa ɗakin ta mu ta hira. Da dabara ne ta neman takardun amma ban samu ba. Sai wata rana na je sai aka kira ta a waya. Da yake ta maida ni tinkiya in ta tinkiya, ina zuwa makaranta tun ina karama, uba na yi ta kashe kuɗi, shine za ta ɗan jaki firamare ina yi, shine ta zata ɗan jaki firamare ne, ina ɗan dolo secondary. Sai ta waya a gabana da wani har yana tambayar ta ita ɗaya ce, ta ce masa a'a, amma ta tare da ita ba ta jin Turanci. Ni kuma na kwance na nuna bana jin ɗin a nan. To na ji guduwa take sanyi. Tunda na ji haka sai na ƙara sa mata ido. Wata rana da sassafe na je sai na tarar mai aikinta na shara, sai na ce ta kawo na taya ta. Ta ce na kawo na taya ta, sai ta ce to. Na sharo ɗakin Hajiya amma na karkaɗe ko ina. To dama kullum da takardun da na bi alƙali nan ya bani a ƙuguna, dan shi ma ce masa nai Abba ya sa ni abu, amma ya ban takardu na shaida zan yi amfani da shi, bai duba kankanta ta ba ya bani. Shine na zo na cike tsaf, dan na ga wata takarda wurin babban yaya, to ita na kwafa. Da na shiga sharan nan na ta zaro loka, ban ga komai ba, sai na ga wata jakar makaranta. Na san dai ɗakin yara daban ne, to mai jakar makaranta su za ta yi a nan? Sai kawai na ɗauko ta na buɗe, ashe takardun ne a ciki. Ba wasa na share na ciki na zuba mata na bogi. To da su ta naɗe London, tana can tana shan kiɗimo abinta. Dukkan su ukun zuwa suka yi suka rungume ni har da kukansu, da ƙyar suka saka. Kowa na wurin yana shi min albarka, yayin da kishiya ta ke ta yankan harara. Ku dakata, na faɗa ina duban su Hajiya Harira. Tsayawa suka yi, nan na matsa kusa da su, kowace ta lissafa sau nawa ina kai mata.
Kuɗi. Da mamaki suka duba, na ce, "Ku lissafa mana." Lissafawa suka yi, na kai musu wajen 800,000 takwas. To bari ku ji, yasin kuɗin ku kuka ci. Cikin mamaki suka buɗe baki, dariya ne na kama kugu. Da me kuke tunani in ta kwaso kuɗin mijina ina baku kuna ci, bayan shi kullum yana zarya tsakanin tashar mota da jirgi don tara nasa kuɗin? To takardar shaida da Abba ya rubuta ma kowacen ku da ita nake karɓo kuɗi in na je makaranta sai na kawo muku. Ko ba dan Allah ba, ai ya sha addu'a a wurin ku. Dariya sosai aka yi a wajen dan Alhaji Baffa ya ce, "Ku masu kuɗi, to ku yi wa Nana godiya da kyau. Sannan Nana ita kuma Fuleran fa?" Bar ta kawai tsoho, za ku ganta ta dawo ba shiri, dan nata takardun ma suna wuri na, zan raba ma almajirai ko kawu Iro, ko kawu Iro. Haka ne kuwa yata, ni zan ma kai ki wata babbar tsangaya. Kaji ko Alhaji? Dariya sosai aka yi a wurin nan. Alhaji Baffa ya yi wa kowa nasiha aka watse, sai ya ba min ake, ni kuwa daɗi kamar ya kashe ni. Tun kafin mu kai gida Hajara ta kira abbanta a waya, ya bata namba Hajiya Fulera, dan yake faɗa mata ai tunda ta tafi ba ta kira shi ba. Kashewa ta shiga zagaye a ɗakin, taya za ta raba ni da takardun da na ce yana wuri na? Rasa ya za ta yi ta yi da haka sai ta bar waranta, duk ran da bana nan za ta bincike ɗakin, za ta bincike ɗakin ta ɗauki abinta. Da yake ranar girki na ne, don haka muna komawa na shiga haɗa break. Yana bina a baya, wai so yake ya ga a ina, so yake ya ga ina wayo na ya makale. In yana magana sai dai na yi dariya kawai, amma ni ma ina mamakin abin da nake. Bayan na gama ya karya ya fita, sannan na gyara ɗakin inda na ajiye waɗancan takardun na je na sauya, don haka nake jin ajiyar ba ta yi ba. Fitowa ne falo na kame ina kallo, sai kwasa dariya nake. Na ji an turo ƙofar, kaina na juya, na ga mata ne su huɗu riɗa riɗa. Ban kula su ba, ganin ta fito tana musu sanne da zuwa, wurin zama ta ba su. Na tashi na je na kawo musu ruwa da lemu, sannan na duka na ce, "Ina wunin ku?" Washe baki suka yi suna dariya suna amsawa. Tashi ne ina kallon ta, bari na koma ciki ku ji daɗin gaisawa ko. Na wuce ladab a ladabce, na dan leko ɗaya a lalabce a ɗan lokon da ɗaya daga cikin da na laɓe. Jin ɗayar na cewa, "Kai Hajara, amma akwai ki da sharri, dama kishiyar taki haka take da ladabi ga girmama mutane, gaskiya ta ma fi ki kirki." Haka ne kam, ni da take cewa yarinyar ba ta da kunya, ba ta da mutunci, ba ta da mutunci, suna zina sai na zina ta yaya? Na ɗauka da gaske ne cewa ɗayan ka sake ta tana duban su, don tabbas ba ta da abin da cewa, ko ta faɗa ma ba za su yarda ba, don kowa nawa haka ƙaryarsa a ce zan yi wa wata tijara ya amince. Dariya na shige ɗaki, dariya na shige ɗaki ina magana ni ɗaya, "Kina wasa da ni Hajara, ni sai na raba ki da mutanen ki ma wallahi, duk su dawo wurina. Su ma waɗannan na ƙaramar ƙwaƙwalwa gare su irin ki." Nan a nan na zauna, gaskiya bari babban yaya ya zo ya siya min TV ko mai ɗoro ce. Waya na ji na ringing, na shiga dubawa, ashe shine ya manta da ita. My number na gani tana kira, sai na ɗaga dan na gane da ɗayar wayar kenan ya kira ni. "Hi my sweet miji." Dariya yi, "Kina burge ni my sweet mata." Yar dariya ne, yar dariya ne. "Ya aikin fa?" Normal ma, normal ma zaki, normal maza je ki gate, akwai baƙi, Murtala ya ce bai san su ba, kuma ta ce masa yar gidan ce. Ya ce to ko ya santa ya manta ta, kin san na hana a bar kowa ya shiga gaba gadi. Ok, yanzu zan je. Na kashe, na sa hijab na fito. Anti Hajara, zan je gate na dawo. Ba yadda ta iya, ta ce sai kin dawo. Fitowa na ina dariya, na ɗan daɗe ina tafiya sannan na isa. Ina shiga sannan na isa, suna gani na suka miƙe suna hajiyar hajiya manya. Dariya ne, don haka suke faɗa tun daga auren Murtala buɗe min gate suka yi na fita. Hajiyar manya. Dariya ne, don haka suke faɗa min tun daga auren Murtala buɗe min gate suka yi na fita. Ni ma ban gane su ba sai da ta gefen wani saurayi ta jiyo. Ihu na buga na kanta da gudu, "Oyoyo ya Fatsima!" Da sauri ita ma ta taho muka rungume juna. Wannan saurayin sakin baki yayi yana mamakin ganina. Da kyar muka saki juna sannan na shiga musu sannu da zuwa. Bina da kallo wannan saurayin ke yi, na juya muka haɗa ido. "Kai malam, daina kallo na, ni matar aure ce." Dariya suka kwashe da ita yayin da ya ce, "Ai na fi kowa sani ranar da kika zama matar auren ma da gaske ina wurin." Da hanzari na kalle shi na kau da kai. Ya Fatsima ta dafa ni, daga sai ke yi, "Kin yi aure, kin yi aure kena na bana son sharri." Allah ya Fatsima, ni da babban yaya mun jo ne tuni. Dariya suka yi har matar da suke tare. Sannan na ce musu ku shiga mana. Tunda muka doso gidan na ga yanda take a tsorace, bata san gwaggon yanzu bata da bata san yanzu gwaggo bata san gwaggo yanzu bata da faɗa ba. Ƙofar falon na tura da hanzari. Ya Hadiza, fito ki ga Na faɗa da ƙarfi. Daga kicin na ta fito. "Nana, Nana, nan kuma kika taho?" Shiru tai tana kallon wadda ke bayana. Ido ta zaro ta taho da gudu. Fatsima kan ta zo ita ma ta tafi, suka kankame juna sai suka fashe da kuka. Wannan matar murmushi tai tana jin daɗin ganin akasin abin da suke faɗa mata kullum. Jin kuka ya sa Gwaggo fitowa tana faɗin, "Ke da wa kuma Hadiza?" To sai ganin wata matar mai kuɗi rungume da yarta. Dago kai ya Fatsima ta yi, "Umma." Dawowa Gwaggo ta da mamaki. "Fatsima ce da gaske?" Sakin ya Hadiza ta tana nufar ta. "Ni ce umma na." Da sauri Gwaggo ta taho. Ya ta jama ta sai ta fashe da kuka nan ta rungume ta kankan. "Ki yafe, ki yafe min yata, ki yafe min dan Allah." Cikin kuka ita ma take cewa, "Ki yi shiru umma, ki yi shiru." Sai sannan umman ta ga matar da suke tare. Sakin ta tana karasawa ga matar. "Hajiya, bismillah, yi haƙuri an bar ki tsaye." Yar dariya ta, "Ai ba komai, na ji daɗin ganin hakan a tare da ku." Nan ta shigo ta zauna, umman na ta hidima da ita. Sai sannan na ce, "Gwaggo, aikin bar ɗan naki a waje." "La Nana, je ki ce su shigo." Fita na ce su shigo. Sai sannan suka shigo. Wannan saurayin sai kallo na yake. Hararsa ne nuna ni ki daina hararata ko sai na mai da ke Nijar. Kallon mamaki na masa. Au, ashe a can ya gani shi yasa yake kallo na. Baki na kama na maka masa harara. Ai ni da Nijar ko ta aljanna ce na yafe. Dariya suka yi. Na ce, "Gwaggo, na tafi kai rahoto, sai na dawo." Da sauri wannan saurayin ya ce, "Ki kira min miji ki ce yayi bako daga bariki ta Nijar." Na ki in faɗa ɗin kai ta jiransa sai 5 zai dawo. "Je ki, ai na ga ba ke kaɗai bace a gidan." Fita nan ina dariya. Dan naje na faɗa wasu mama, sannan na kira babban yaya na faɗa masa saƙon wancan. Kan na gama faɗa ya kashe da mamaki. Na zara wayar ina binta da kallo. Su mama kaf sun je, sauran matan ma. Sai ga babban yaya cikin hanzari har falon ya shigo da sallama. Sannan wannan saurayin ne ya tashi yana dariya. "Kaga angon garin wasu." Hannu ya ba da suka tafa yayin da ya juya ga matar nan. Da sauri matar ta miƙe ta dafa ƙirji, baya ta ja tana nuna Habib, tana sanya magana amma ta kasa. Da ƙyar ta samu baki ta ce, "Amma kai ɗan Habibu ne ko?" Cikin mamaki kowa ya bi ta da kallo. A hankali ya kaɗa kai, "Eh, ni ma sunan babana Habibu, amma ba lallai a ce wanda kika sani ba ne." Kai ta kaɗa. Jinin Habibu ko a mafarki na gan shi zan gane. Dan Allah ka nuna min ko hotonsa ne in tabbatar. Kun san ni da shishigin masifa a wayar kun san ni da shishigin masifa. A wayar hannuna na kamo hoton na matsa gabanta na nuna mata. Dan wayar ta, "Wallahi shine wannan mijina Habib, ga ɗan uwanka nan, kama daina min tijarar nan, kama daina min tijarar na haife ka ba ta hanyar aure ba." Cikin tsantsar mamaki kowa ya buɗe baki, amma ta dage sai da aka kira Alhaji Baffa, shi ma yi mamaki. Nan na ce kowa ya dakata, ina zuwa. Shiru aka yi ana kallo na. Nan na tafi can gida da na binciko wani hoto ƙarami, fuskar ma ba sosai ake gani ba. Na dawo na bata nai na ce, "Wannan hoton waye?" Karɓa ta ta duba. "Ni ce wannan ai, ina kika samu?" Murmushi ne na dubi babban yaya. Gaskiya ta faɗa. Cikin mamakin mamaki aka saka salati. "Ke Nana, ta yi haka kika san da zamanta?" Dan murmushi ne. "Kun ɗauke ni yarinya, amma shi Abba bai ga yarinta a gare ni ba, har yake sawa a ɗauko masa ni ya ban labarai na dariya, sannan ya ban wasu sirrika nashi wanda bai taɓa faɗa wa kowa ba. A irin wannan labaran da yake faɗa min, ya auri wata mata a Nijar, amma 'yar Algeria ce, ya bar ta da ciki sanadin wani abu da babanta ya ce daidaita sakinta da ya yi ma. Babansa ne ya ce in bai sake ta ba zai babansa ne ya ce in bai sake ta ba zai tsine mata. To ganin shi baƙo ne, ba shi da kowa, sai ya sauwaƙe mata ta ya sauwaƙe mata yo ta tafiya ta zo ta tafin ne kawai. Sai ya ji ya ƙara mantawa da komai. A kuma sanda ya tuna lokaci ya ƙure, dan wannan allurar da mugayen suka masa ta fara tasiri. Saurin shiru na ina waigawa na ga babban yaya da wannan ɗayan Habib ɗin sun zura min ido. Ganin ba su mun magana ba sai na gane ba su fahimci me nake nufi ba, don haka sai na ci gaba. To shine ya zayyane min komai, ya ban wannan hoton, ya ce ita kaɗai ce mai hoton, in ta gani za ta san ita ce a jikin dan kuma ko baya kama da kowa zai yi kama da mama, dan babban yaya ma da ita yake kama. Cike da mamaki Alhaji Baffa ya ce, "Tabbas shi yasa Habibu ya ce a kula da ke. To kai Habib, sai ka ƙara kulawa da matarka." Kallon juna suka yi, wato Habib da Habib ɗa ne. Mama ta.
Mama ce ta ce, "Baiwar Allah, ta ya aka kika yarda kika auri mutumin da baki san asalinsa ba?" Ajiyar zuciya ta, "Gaskiya na aminta da shi ne dan yaron babana ne. Sun kai wata 5 da haɗuwa, amma ban san a ina suka haɗu ba. Sai ya zo da shi gidanmu. Dama a sannan za a min aure, bana son mijin. Kawai sai na gansa na ce shi nake so. Kowa yi mamakin shi, kuma babana ya amince saboda ni kaɗai ya haifa mace, sauran duk maza ne. Bayan aurenmu da wata 2 sai Habibu ya ɗaukaka kasuwanci kamar ƙasa har ya fi babana mutane. To sai babana ya fara jin haushi. Wata rana aka zo aka ce ya je, in ji mahaifina, sai ya min sallama ya tafi. Sa'idin ina da ciki wata 4. To tun da ya tafi kuma ban kuma ganin sa ba har yau. Dan Allah yana ina?" Sun koyar da kai kowa da sallama. Hajiya Salma ta ce, "Ya rasu, mu ma matansa ne." Fashewa ta yi da kuka yayin da Habib ya sunkuyar da kai yana jin kadaici. Ina ya taɓa haɗuwa da shi ko sau ɗaya ne? Ai da ya karar da ko da kamar sa ce. Hannuwansa babban yaya ya kama, sannan ya ɗago ya kalle shi. "Ka yi haƙuri, dan kai ne yanzu take sabuwa a wurinka." Kada kai yayi yana ɗan murmushi. Sai da kowa ya nutsu sannan aka maida zancen ya Fatsima. Godiya kowa ya musu da yanda suka bata kulawa ga ɗan taƙato. A gidan aka ƙara saunin yau sai da magariba sannan Alhaji Baffa yasa aka kira masa Habib da mamarsa, sannan kawunsa, sai ni da babban yaya da mama da baffan mu. Duban sa ya ce, "Hajiya, gashi Allah ya kawo wani ɗan na Habibu, sai dai an raba gado tuni." Amma ni da sauri na katse shi. "Alhaji Baffa, shi ma fa da nasa zan ɗauko masa, yana can ɓangaren Abba, ni na san inda ya aje." Da mamaki suka dube ni, sai na yi dariya. Shi ma babba dariyar ya. "Hajiya na nake ce shi ma wannan sirrin kin iya ɓoye shi. To kun ji, kai Habibu, matar yayanka ta ce za ta baka naka kason." Yar dariya ai zan ɗauke su ita da mijin nata mu koma barikin Nijar da zama. Da sauri na galla mai harara, "Kai kuwa anya kana son yayan nan naka kake haɗa shi da wancan jahannamar?" Dariya suka yi gaba ɗaya yana cewa, "Nijar ɗin ce jahannama? Eh mana, ai ni duk kuɗin goro na musu. Malam, kaga bacci nake ji, ka lallaɓa ni gobe na ɗauko maka dumus yaro." Kwashewa ya da dariya. "To matar babban yaya, zan kuwa lallaɓa ki yanzu ma, tashi ki je ki kwanciyar ki." Miƙewa ne na musu sallama, mamma da mama suna "Allah ya tashe mu lafiya." Ban bi ta kan babban yaya ba, na shige gida. Firij ɗin antin mama na je sai na sibare da dan tun yamma na ga ta haɗa wani ta juye a robar faro, shine yanzu na je na ɗauka. Kun ga koma na waye na ja mata ko da gida na wuce dan akwai haske. Bana tsoro kuma bana son takurawa babban yaya, shi ma ya zauna da ɗan uwansa su ji ɗumin juna. Bayan sun fito, mamma ɗaki guda gwaggo ta bata, ita kuma ya Fatsima suna manne da ya Hadiza suna ta hira da bawa juna haƙuri. Dama baba baya nan, ya je garin su ɗaurin aure. Ai da bire ɗin ya fi haka, ai da bire ɗin ya fi haka. Daga wajen Alhaji Baffa mota suka raka Alhaji Mustapha ya wuce, sannan su kuma ya wuce da Habib ɓangaren Abba. Habib ya sha mamaki yanayin wurin, kamar ana rayuwa a ciki. Har ɗakin ya kai sa ya ce, "Ka kwana a nan sai ka fi jin daɗi, zaka ji kamar Abba na nan ne." Godiya ya masa sannan ya fito zuwa nasa makwancin. Ɗakin Hajara ya shiga ya ganta sai kwasar bacci take tana warti tana warti. Fitowa yana ja mata ƙofar. Har na fara bacci na ji motsi, buɗe ido ne na gansa yana sa riga, da alama wanka yayo. Tasowa ne na kwanta a bayansa ina zagaya hannuwana a cikinsa. Murmushi ya ɗora hannunsa kan nawa. Madam Habib sarkin basira, ya dai?" Zagayowa ne ta gabansa ina langwabar da kai. "Wallahi yau na yi magana da yawa, kai na ciwo yake." Ɗora hannunsa a goshina. "Ayya, sorry, bari na samo miki magani." Yana ambatar magani na sauya shi. "Ai ma na warke babban yaya, dama ka ci abinci, taho mu kwanta, bacci nake ji." Dan murmushi ganin na masa wayo akan maganin na waske. Hannuna ya kama zuwa bakin gado ya zaunar da ni, sannan ya kawo paracetamol ya bani. Ba yanda na iya haka na sha. Ina ɓata rai, fushi ne na kwanta na juya mai baya. Mai da ruwan da maganin ya sannan ya kashe ya biyo ya hayo inda nake. Ban yi motsi ba, na shiru. Wani bacci a ciki na wani bacci ya kwashe ni. A ciki na na ji hannun shi yana shafa min. Nan ma shiru na masa, ko me zai min na masa shiru. Sai da ya birkito dukkana ya dora kansa, sannan ya kamo fuskata ya dora bakinsa kan nawa. Wannan juyayin ne na kasa juyawa baya. A dole na miƙa wuya. Dama na je na samo tsimin anti mama, ai kuwa na gurzu. Kwana 3 da zuwan ya Fatsima muka yi taron family, har su ya Sadiq sun wanko kafa sun dawo. An yi da su. Wannan abu ya dasa farin ciki a zukatan mutane, kuma an yi tafi an yi yafiyar juna. Ba ma ya kawu Iro da matansa sun nemi yafiyar Iyo sosai. Don haka wanzar da yadda za a ci gaba a gidan akai, kuma gashi an karu dan Habib shi ma ya zama dan family. Sai yamma na ɗauko masa wasiyarsa.
Kowa ya sha mamakin abin da ya bar masa, kuma a can Nijar da Algeria ne suke zancen suke. Zan wuce ne zaro wata takarda ya miko mini, "Ga ladan ajiye sirri, matar babban yaya." Tsayawa ne ina kallon sa, sai kuma na kwashe da dariya. "Kaga, bana son salo, ni ma ina da nawa, ya ma fi naka yawa." Dariya ya, "Ai na san da haka, da nawa ya fi naki, da haɗa miki zan yi duka, dan kin cancanta a miki komai. Ni fa bana son salo, kaga dan Nijar." Dariya ya riƙe kuma, "Dama a can abin da na baki yaƙi, dama can abin da na baki yake." Da sauri na ƙarasa gabansa, "Bana so, bana so, ka ba matarka da zaka aura." A bazata ya juya ya mika wa ya Hadiza. Cak na tsaya ina kallon sa, kwashewa nai da dariya. "Da gaske kake ita zaka aura?" Yar dariya, "In dai kin amince, na san za ta amince, dan na mata magana ta ce a tambaye ki." Kallonta ne, "Ni matsalata da ke ya Hadiza, 'yar Sakwata ce ki, madadin a lokacin ki amsa." Tasowa ta yi ta kama hannuna. "Ban amsa ba ne saboda a yanzu ke ce madubi na, da ke nake so na koyi ko kaɗan ne, don haka sai ki amince zan amince." Rufe ido na ina jin tausayinta, ita babba amma ta mai da kanta karama saboda kuskuren da ta yi tun farko. Buɗe ido na amince, na amince ya Hadiza, Allah ya sanya alkhairi. Yar dariya ta yi ta juya ta karɓi takardar. Tafi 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 siya Hasiya suka tafi siya Hasiya suka shiga, yayin da wani sanyin daɗi ya kama zuciyar Mamma. Yau burinta ya cika, ɗanta a danginsa, sannan zai yi aure a danginsa. Shagalin mu ƙaruwa ya har kwana 2 ana taro, sannan aka gama.